Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, Hikima TV. A yau darasin da za mu yi a yau insha Allahu darasi ne akan yadda za ku goge abubuwan da suke guda biyu akan wayarku. Kowane abubuwa idan har guda biyu ne akan wayarku, to za ku iya goge shi. Kamar dai yadda kuka sani, wani lokacin za ku iya ɗaukar hotuna ko a turo muku hotuna ko kuma wasu waƙoƙin haka ko wasu application da sauran file wanda sai sun zama guda biyu. Kuma wani abin haushin ma za ku ga suna da yawa akan wayar taku, ko kamar music ne haka da sauransu, za ku gan su guda biyu, sun zama guda biyu. To amma idan za ku tsaya ku je ku goge su, sai ku ga hakan zai iya ja muku lokaci ko kuma zai iya ɓata muku lokaci. Hakan sai ya sa wasu sai su haƙura su bar su kawai, za su na amfani da su a hakan ne. Bayan kuma hakan yana cike storage na ainihin phone kenan, wato space ɗinka da kake amfani da shi na wayar zai iya raguwa. Ko in ce zai iya raguwa kenan. Saboda haka a cikin wannan darasin da za mu gabatar na yau insha Allah shine yanda za ku goge dukkan wasu application da suke guda biyu akan wayarku. Ba wasu application ba kaɗai, dukkan files ma da suke guda biyu akan wayarku, to za ku iya goge su. Kamar waƙoƙi ne, in guda biyu ne to za ta goge muku ɗaya ta bar ɗaya. Idan hotuna ne, in guda biyu ne za ta goge ɗaya ta bar ɗaya. Idan bidiyo ne haka shi ma za ta goge ɗaya ta bar ɗaya. Saboda haka shine yanda za ku goge abubuwan da suke guda biyu akan wayarku cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Yanzu da farko abin da ake buƙata, za mu je Google Play Store mu ɗauko application mai suna Duplicate File Remover, haka shi kamar wannan kenan. In mun shiga Play Store kamar haka, sai mu rubuta kamar haka akwatin nema Duplicate File Remover. Bayan ta kawo mana shi, sai mu danna kansa domin mu yi install ɗinsa. Kun gan shi kenan yanda yake a rubuce, haka za ku rubuta a Play Store. To bayan kun ɗauko shi, sai ku yi install ɗinsa. Kasancewa ni na riga da na install ɗinsa, ba na buƙatar na sake, don haka sai dai na yi open ɗinsa. Gashi mun dawo nan, shine wannan kenan kuna ganin sa. To yanzu haka sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, gashi nan muna buɗe shi. Yawwa, da zarar ya buɗe zai fara yin haka, sai ka jira shi. Wannan ADS ne take kawowa talla kenan, application, kasancewar application ba kyauta ba ne, amma gashi na cancel ɗin talla. Yawwa, to zai kawo muku kamar haka. To kun ga a nan ga iya abubuwan da ku iya duba su, za ta muku scanning. Idan abubuwan sun kasance guda biyu ne, to za su muku scanning su ware muku su, sai ku samu damar da za ku goge su, ta yadda idan kun goge su wani space ko wani wannan space dai zan ce da ya cike muku wannan wajen, kun ga kenan zai iya samun space kenan. Don haka idan hoto biyu ne, za ta nuna muku shi guda biyu ne, sai ta ba ku damar goge shi. Haka idan audio shi ma guda biyu ne, nan ma za ta ba ku shi, sai ku samu damar goge. Haka bidiyo shi ma gashi nan, haka document su ma ga su nan, haka kamar irin su PDF da sauransu. Sai other file kamar application, irin sauran foldodin nan da suke guda biyu da sauransu, dukkansu in dai guda biyu ne to za ta goge muku su ta bar muku na ainihi kenan. Kun ga wannan zai taimaka muku wajen dawo da wani space da kuka rasa kenan. Shi yasa za ku ga lokacin wayan Android sukan tara, sai ka ga ba wani abu ka ɗora a kai ba, amma kuma babu space a kai sosai. To wannan dalilin ne yasa barin abubuwa guda biyu ne a kai yasa suke cinye space, musamman kamar irin waƙoƙi, hotuna. Kun san yanayin hoton Android yana ɗaukan nauyi, ya danganta da kyamarar da ƙarfin kyamarar da yake kan wayar taku. Za ku ga wani ya zo 2 MB, 5 MB to above ma yana zuwa. To amma idan ya zo guda biyu, kun ga zai ci space. In guda kamar 10 suka zo guda biyu, kun ga abin zai taru ya ɗan yawa. Idan kun goge su za ku iya samun wani space wanda haka ku samu damar da ku tura wani abun. Haka kamar application, video da sauransu. Da haka wannan hanya ita ce wanda za ku bi domin ku rage waɗannan application ko kuma in ce wannan files ɗin, ku rage su idan har guda biyu ne. Da haka yanzu da farko bari mu fara da hoto domin ku gani. Za mu shiga hoto kamar haka. To da zarar mun shiga haka, gashi nan tana scanning, za ta na scanning haka, tana scanning, gashi nan da ƙasa an sa "please wait". Sai ku jira har sai ta gama wannan scanning ɗin da take yi. Yawwa, gashi nan bayan ya gama scanning ɗin zai buɗo muku su kamar haka. Gashi nan in kun lura dukkan hotunan da suke kan wayata ne. To dukkan wani hoto da yake guda biyu za ku ga sun muku tick a kansa. Da haka gashi nan kuna gani. Yawwa, to kun ga kenan wannan hoton guda biyu ne, gashi nan sun yi tick. Wanda ba guda biyu ba ne kuma ba su yi tick a kansa ba.
Idan muna tafiya haka muna duddubawa, nan ma kun ga gashi nan wannan hoton kun ga guda biyu ne. Su ma wannan hoton gashi guda biyu ne, sun yi tick akan guda ɗaya. Nan shi ma haka gashi nan su kun ga guda uku ne ma, ko in ce biyu ne, nan guda biyu ne, nan ma sun yi tick akan biyun, guda uku ne sun yi tick guda kan biyun. Wannan shi ma haka, nan shi ma gashi nan, wannan shi ma gashi nan. Ga nan dai kuna gani duk hoton da yake guda biyu kamar wannan shi ma kun ga sun yi tick akai. Wannan shi ma da kuke gani gashi nan sun yi tick, haka zalika wannan. Saboda haka duk wasu hotuna da suke guda biyu akan wayarku to za su yi tick, sai ku samu damar goge su. Don haka bayan sun yi muku tick ɗin sai ku danna delete kamar haka. Ga nan za ta nuna muku kun tabbata ko kuma kun yarda akan za ku goge wannan application, wannan hotunan da suke guda biyu, sai ku ce OK gashi nan. Bayan kun danna gashi nan za ku ba ta permission, application ɗin kenan, ku ba shi permission. Yawwa, to gashi nan application yana samun damar tattara hotunan da zai goge. Gashi nan yana loading, sai ku jira ya gama loading. Yawwa, to gashi yana loading haka, alamun yana ƙoƙarin goge su kenan. To gashi nan haka zai ci gaba da yi, zai ci gaba da yi. Idan kun janyo sama za ku ga irin abubuwan da suka ninkun kenan. Kun ga gashi nan 57, okay, 577, 577 hotunan da take ƙoƙarin nemowa kenan domin ta goge kenan. Saboda haka sai ku jira dai har sai ya gama. Gaskiya abubuwan suna da yawa, kun ga gashi nan saboda hotuna guda 577, ga kuma hotunan suna da nauyi gaskiya. Abubuwan kan wayar tawa wanda suke guda biyun suna da nauyi sosai, ko kuma in ce suna da yawa. Shi yasa za ta ɗau lokaci kafin ta ƙarasa. Kun ga tun ɗazu sai loading take. Saboda haka dole za mu dakata a nan tunda mun nuna muku yadda abin yake. Da zarar kun zo nan sai ku jira har sai ta gama. Bayan ta gama to za ku ga ta nuna za ta goge muku su, sai ku amince kan za ku goge ko kuma za ku ga ta goge muku su. Don haka haka za ku yi domin goge dukkan wani application ko file ko music ko photo ko bidiyo da sauransu in za ku goge shi idan ya kasance abin guda biyu ne. Don haka wannan hanya ita za ku bi domin ku goge, ku jira har ta gama. Idan ta gama za ta goge muku su. Kun ga kenan hakan zai yi muku amfani domin kuwa za ku rage wa kanku space, za ku samu ƙarin space, za ku samu wani abin kasancewa, za ku ga wasu abubuwan akan wayar ku ta Android sun zama guda biyu. Musamman ma kamar hotuna ko kuma waƙoƙi da sauransu suna iya zama guda biyu. Ba kwa iya samun lokaci ku je ku goge ko dai wani abin haka. To da taimakon wannan application mai suna duplicate, wannan duplicate nan, to da taimakonsa za ku samu damar ku je ku wannan ku je ku goge shi. Saboda haka wannan application mai suna Duplicate File Remover yana da matuƙar amfani. Don haka ku yi amfani da shi domin goge dukkanin wasu abu cikin sauƙi ba tare da kun je kun sha wahala wajen kuna bi kuna selecting kuna ganin wanne ne biyu wanne ne ba biyu ba kuna gogewa. Shi wannan application da kansa zai tantance muku wannan abu guda biyu ne, wannan ko ba guda biyu ba ne. Kun ga kenan cikin sauƙi za ku samu damar da za ku goge. Da haka wannan hanyar ita ce hanyar da za ku bi domin ku yi wannan aiki domin ku sama kanku space da kuma jin daɗin wayar taku. Kun ga idan kuka yi hakan ma wani abubuwan za su ragu a kanta kamar nauyi, ƙamewa da sauransu. Saboda haka yanzu nan ni da ke suna da yawa shi yasa kuka ga haka, amma ya danganta da yanayin hotunan ku ko bidiyon ku ko wani abun naku. Da haka idan ba su da yawa to za ku ga ta yi sauri ta buɗe muku. Da haka bayan kun gama da goge ainihin kan hoto kenan, za ku iya dawowa baya kamar haka. In kun dawo baya sai ku shiga audio. Nan ma za ta yi searching, ta yi searching kamar dai can za ta kai ku can. To su ma na audio suna da ɗan yawa. Ko da na shiga kamar dai ɗazun haka ta kasance. Amma ku da ke za ku yi abin za ku iya jira har sai lokacin da ya gama in ya so sai ta goge muku. Yawwa, to kun ga kamar audio ɗin kenan, su ma kun gan su, kun ga yawanci wannan masu jan dubu biyu ne, da haka zai ɗauke mu lokaci yana yi, kuma wasu suna da ɗan nauyi haka. Don haka kamar shi ma nan bidiyo shi ma haka ne. Shi ma da zarar kun ya gama scanning zai kai ku can sai ku goge wanda kuke so. Baya da nan kuma akwai wannan document kenan, su ne kamar irin su PDF, TXT da sauran irin abubuwan nan. Su ma idan sun zo biyu ta nan za ku iya goge su. Baya da haka sai scan all other app, sauran app, other files, sorry, sauran files kenan kamar haka recording ne, application ne, APK ne, Wani format ne daban wanda ba ɗaya daga cikin wannan ba. Duk daga nan za su iya scan ɗinsa. In ya kasance guda biyu, sai ta baku damar ku goge. Saboda haka wannan hanya da ita za ku bi domin ku goge abubuwan da suke guda biyu akan wayarku. Ƙarshen wannan darasi namu kenan na wannan lokaci. Mun gode da sauraron mu, ko in ce da kallon wannan bidiyon namu da kuka yi. Mun gode ko mun ji daɗi, muna godiya bisa ƙoƙarinku na ba mu ƙarfin gwiwa akan abin da muke. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Allah ya saka da.